Haba jarumina, gaggawa fa ba naka ba ne. Shi fa aure nufi ne na Allah, sannan kuma komai na da lokaci. Kaga ku sai mu jira lokaci yayi, da zaran fa lokaci yayi to fa kenan.
Eh mana, tabbas na san da cewa komai lokaci ne, amma ina son ki san da cewar duk fa wani abun da ba a sa masa lokaci ba, babu ranar zuwansa. Kin ga ko ya kamata mu sa wa wannan abun lokaci. Idan muka sa lokaci, kin ga sai mu yi jiran wannan lokacin kawai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne masoyina, babu damuwa kai kan yanzu haka zan yi tunani a kai, da zarar na yanke shawara zan sanar da kai abin da na yanke. Ka san ba na son ka dinga shiga damuwa babu gaira ba dalili. Na fi son na dinga ganin ka cikin farin ciki a koda yaushe.
Ni ku ai farin ciki na guda ɗaya ne tak, shine in ji kin ce na turo da magabata na su zo gidanku su yi maganan aure. Wannan shine kawai farin ciki na. Bayan wannan bani da wani farin ciki. Gani fa nake kamar wani zai zo ya ƙwace mun ke. Kin ga ku a duk sanda aka wayi gari babu ke, na rabu da ke, ban san wani irin hali zan tsinci kaina a ciki ba.
Kar ka damu sahibina, ni ɗin taka ce kai kuma nawa. Babu wani ɗa namiji da zai mallake ni bayan kai, saboda ka kwantar da hankalinka, ka sha kurminka, ka sa ranka inuwa, ka ɗauka ma kai ka mallake ni, saboda me ya rage saura ƙiris fa in zama taka ka zama nawa na har abada.
Har kin sa na ji daɗi. Ina zan so wannan ranar ta zo cikin gaggawa, domin kuwa ba zan iya misalta farin ciki na ba a wannan ranar. A duk ranar da aka wayi gari aka ce kin zama mallaki na, wayyo Allah daɗi. Ba ni da wasu kalamai da zan iya bayyana irin farin ciki da zan kasance a ranar gaskiya.
Ai kuwa ranar tana dab da zuwa, nan ba da daɗewa ba zan zama mata a gare ka. Kai dai ka kwantar da hankalinka, ba na son ka riƙa tada hankalinka akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ka san dai akwai alkawari mai ƙarfi a tsakanina ni da kai, saboda ka ba zan taɓa auren kowane ɗa namiji ba bayan kai. Kar ka damu, ka sha kuruminka, ni dai matarka ce in Allah ya yarda.
Kai, ai kuwa da na fi kowa farin ciki ya abar ƙaunata. A duk ranar da aka wayi gari aka ce kin zama matata ko, zan kai ki ƙasashe da dama mu je mu huta, saboda kawai in faranta miki. Bani da wani buri a rayuwa da ya wuce na riƙa faranta miki a koda yaushe, na ringa ganin kina shiga cikin farin ciki a kowane lokaci.
Haka zalika ni ma bani da wata buri ko kuma in ce wani buri da ya wuce na gani a tare da kai, ga ka gani muna cikin rayuwar soyayya da jin daɗi irin na masoya. Wannan kawai ni ya ma ishe ni a rayuwa.
Kun ji ki da wata irin magana. Ya ishe ki koko ya ishe mu? Ai ni ma nan kaina bani da wata buri da ya wuce na riƙa gani na a ko da yaushe, a duk sanda na buɗe idanuna na ganki a gefena. Wannan ya ishe ni rayuwa ai ni gaba ɗaya ma ni bana burin komai bayan wannan.
Allah ko masoyina, shi yasa nake ƙara son ka. Akwai ka da iya ziga mutum, ai sai ka sa in dinga jin kaina kamar ni ɗin wata aba ce, alhalin kuma ba haka ba.
Jiki da wata irin magana. To dawa ya faɗa miki cewar ke ba wata aba ba ce? Ke fa wata aba ce mai matuƙar daraja, wanda darajarki ya ɗara lu'u-lu'u, ya ɗara zinare. Ba ni da abun da zan iya kwatanta darajarki da shi. Ke cikakkiyar mai daraja ce a gare ni.
Wayyo Allah na, kaina zai fashe. Irin wannan yabo haka, ai sai ka sa in fara jin kaina sosai, in fara jin kaina kamar wata tsiya ce ni. Gaskiya ni ka daina ziga ni haka da yawa.
To ke kuwa ranki shi daɗe, idan ban ziga ki ba wa kike son na ziga? Hmm? Ke ce abin ziga a gare ni. Dole ne na ziga ki, na koɗa ki, na wasa ki ta yanda raina ya ga dama. Ko ba gaskiya ba, ke ce ɗaya ƙwallin ƙwal wacce babu tamkar ki a duk faɗin duniya.
Allah ko masoyina, to na gode sosai. Yanzu dai daga nan kuma sai ina ka nufa? Domin ni kan gaskiya ban ƙarasa ayyukana da nake yi ba, amma da zarar mun gama aiki zan koma gida.
To gaskiya yayi kyau. Eh, ni dai daman kawai na zo ne takanas na zo na ganki saboda na kira wayarki ba ta shiga, shi yasa na ce to bari na garzayo na zo filin aikin naku, idan na ganki daga nan kuma zan koma gida ne.
Ok, to ba damuwa. Yanzu amma idan ka koma sai kuma yaushe?
Ke dai karki damu masoyiyata, a duk inda nake Ina da tabbacin cewa kina nan a cikin zuciyata. Haka zalika kima duk inda kike ina cikin zuciyarki. Kin ga ko ba rabuwa muka yi ba, a ko da wani lokaci muna tare. Yanzu dai zan wuce gida, amma da zarar na je gida, ke ma kuma a daidai lokacin na san za ku tashi daga aiki za ki je gida, to za mu yi waya, duk sauran bayanan za mu tattauna a waya.
To habibi na, uban 'ya'yana, Ubangiji Allah ya kai mun kai gida lafiya, Allah ya ƙara mun kai, ka kula min da kanka, ka ji ko? Saboda ba na son wani abu ya same ka, ko da ƙwaƙwar zane ne ɗan ƙararrami, ba na son ya same ka, saboda haka ka kula mun da kanka.
Insha Allahu, amma ke ma ki kula mun da kanki saboda ba na son wani ɗa namiji ya ɗora idonsa a kanki. Saboda haka ki kula mun da kanki. Zan wuce ni yanzu, sai mun yi waya kenan.
To na gode masoyina, sai na ji ka, ina jiran ka.
Babu damuwa, za ki ji ni insha Allah, sai an jima.